Idan kai ɗan kasuwa ne ko talaka mai buƙatar kayan masarufi ko mai tafiye-tafiye, to shi da kyau ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Laihin gwamnati ne ko laihin talakawa ko laihin 'yan kasuwa ko kuma laihin hukumar shiga da fice ta Jamhuriyar Nijar, wato Douane ko kuma Custom? Ka biyo mu a cikin wannan bidiyo domin tantancewa da kanka. Sannan idan ka kalli wannan bidiyo, ka tabbatar ka kalle shi tun daga farko har ƙarshe domin zai taimake ka sosai. Sannan ka mana partage, ka yi liking, ka yi sharing, sannan ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasa wannan bidiyo a wurin commentaire. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da kasancewa da mu a wannan lokaci. Matasa da dama dai kowane ya bayyana ra'ayinsa a shafukan sada zumunta a ɓangaren maganar da ta shafi Douane, wato Custom, ko kuma jami'an shige da fice na Jamhuriyar Nijar. Wannan shi ne babban muhawarar da ta karaɗe shafukan sada zumunta a wannan makon mai ƙarewa. To, ga yadda abin shike. Wasu sun fito ne sun yi magana domin samar ma talakawa sauƙi, sabilin a tunani ko kuma haka abin yake. Idan ɗan kasuwa ya siyo kaya ya zo hukumar Douane aka buga masa haraji. Za a buga masa wani haraji ne wanda kuɗin da ya siyo kayan, harajin kan iya kai kusa ga haka ko kuma shi wuce kuɗin da aka siyo kayan. Wannan harajin kuma duka yakan ƙare ne akan talaka, saboda ɗan kasuwa bai da hasara, ko dala ko tamma ya kashe, zai yi lissafin ta ne ya buga ta a saman kayan nan. Sai a zo a saya ma talaka. Shi ko talaka mai sayan kaya, duk wani abu da gwamnati za ta yi ko tsada ko kuma wata takarda ko wani abu da za a cike, in dai akwai maganar kuɗi a ciki, to wannan kuɗin da aka buga ma ɗan kasuwar ko kuma wani kamfani duka za su ƙare ne a kan talaka, saboda su ba su da hasara, za su lissafa ne. Wannan kuɗin da aka kasafta musu za su buga su a gida kaza da aka yi musu wannan haraji na kayan da suka shigo da su ko kuma harajin kayan da suke buga a kamfani. To, za su buga su, su raba su a bisa waɗannan kowane ɗayan abin da za a sayar. Kenan duka maganar dai ta nema a kawo talaka sauƙi ce. Wasu sun ce, a'a, ai bai kamata a yi magana a kan Douane ba saboda suna aikinsu. Abin da ya kamata mu sani, ba ana magana ne a kan aikin Douane ba. Douane ko shakka babu suna aikinsu. Muna gani yadda suke shige da fice suna kama miyagu masu fasa ƙwauri da masu shigo da miyagun ƙwayoyi duka a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Duka ba a nan gizo ke saƙa ba. Inda ake maganar ta yaya za su kawo ma talaka sauƙi shi ne ta sauƙaƙa ma ɗan kasuwar da ya shigo daga kaya daga waje ta fannin haraji. Idan aka sauƙaƙa masa, to talakan ma zai ga sauƙi. Duk ƙasa ta duniya wadda take son ta ci gaba za ta rage wani ɓangare ne na haraji ko kuma a sa wasu. Wannan wata magana ce da na taɓa yin ta tun 2017 a gidan rediyo Tambara a jihar Tawa a cikin wani shiri da ɗan jaridan nan marigayi Maliki Ɗan Malam yake yi a gidan rediyo na Tambara, wanda za ka kira ka faɗi ra'ayinka. Na kiraya na ce tun a lokacin tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou yana mulki, ya ce da ni ne Mahamadou Issoufou a wancan lokaci zan sauke haraji, babu karɓar haraji, za ka shigo da kaya za a yi bincike. Za a yi bincike, babu haraji tsawon wata 6 ko shekara ɗaya. A cikin shekarar nan ɗaya duk wanda Allah ya nuha da ya nuhi arziki, to zai yi arziki kuma ƙasa za ta bunƙasa. Daga baya sai a komo da harajin kuma a sauƙaƙa. Domin duk tsadar da aka yi ma ɗan kasuwa za ta koma ne har yanzu wajen talaka, ko kamfani ko wuta ko ruwa, duk abin da a ƙasashen da aka ci gaba ko kwantar an ka zo sawa na wuta na ɗan kasuwa daban yake, saboda gwamnati tana rage mai wani kaso daga ciki. Sannan na Kamfani daban yake domin gwamnati ta rage mai wani kaso daga ciki. Na ruwa daban yake da na gida da na kamfani. Na gida za a sa shi daban ne, na kamfani za a sa shi daban domin na kamfanin da na kasuwancin ya gwamnati tana rage wani kaso daga ciki. Kenan dole 'yan ƙasa su samu sauƙi sakamakon an rage, gwamnati ta ɗauki wani kaso daga ciki. To mu kuma a ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar waɗannan abubuwan duka ana ɗora su ne akan talaka saboda gwamnati ko ta sani ko bata sani ba, duk dalar da ta ƙara ma wani ɗan kasuwa akan haraji to zai koma ne a wajen talaka saboda shi ɗan kasuwa bai da hasara, zai lissafa ne ya ga nawa abin ya kama mai, nawa ya samu, nawa zai samu, ya buga kuma ya aza ribarsa a kai bayan harajin da aka buga masa. Wannan shi ne, ba ana magana ne akan Douane ba ta aiki ba ko kuma kamar yadda wasu suke magana, wai ta ya za a yi wannan magana kenan ana sa a hana Douane ta yi aikinta na bincike ko su gano an shigo da mai, a'a, ba shi ake magana ba. Ana magana ne akan sassauta ma 'yan kasuwa domin talaka ya samu sauƙi. Menene sassauta ma 'yan kasuwa? Idan a da misali ka shigo da tan 40 na shinkafa ana musu haraji miliyan 2 ko 3, sai a ce a yanzu ya koma miliyan da rabi. Kenan dole talaka zai samu sauƙi. Kuma a wannan ragi da an kawo gwamnati ta da izinin ta ce mun sauƙaƙa maka nan, kai ma dole yanzu da muke son ka yi ko kuma za ka sauƙaƙa ma talaka. Kuma gwamnati sai ta sa wata hukuma mai bibiya domin ta ga abubuwan da ke wakana. Duka ba wancan ake magana ba. Masu wannan magana ma sun jahilci maganar ne tun farkonta ko kuma son rai. Ba a magana ita akwai ƙasashe da dama wanda tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa babu haraji. Kuma harajin nan shi ne ke karya dubban ko kuma ɗaruruwan 'yan kasuwanmu. Sakamakon harajin da ake buga musu da yawa, kaya su zo su yi tsada wanda talakan ma ba zai iya sayan su ba don bai da kuɗin da zai sayan su a ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. Wannan duka abubuwan da ya kamata a duba ne kuma a kawo sauƙi da 'yan kasuwa a fannin haraji domin talaka ya samu sauƙi. Wannan shi ne. Ka saka mana ra'ayinka a ƙasa wannan bidiyo, kar bidiyo ya yi tsayi. Za mu zo a bidiyo na gaba domin ƙara. A nan gaba za mu kawo muku abubuwan da idan ka shigo da su ba su da wani haraji sosai a kasuwa. Sannan kuma ya kamata kowa ya bi doka. Kowa ya bi doka, a bi doka a zauna lafiya.